A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a cikin wannan kafa, musamman da muke tunatar da al'umma a ɓangaren abin da ya shafi addinin musulunci. To yau ma mun zo domin mu yi tunatarwa kamar yadda muka saba, musamman abin da ya shafi addinin musulunci. Tunatarwar mu shine kuwa a ɓangaren abin da ya shafi mai amfani da lokaci. Amfani da lokaci, lokaci yana da amfani a musulunci. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya rantsuwa da lokuta kala-kala mabambanta a cikin Alƙur'ani, saboda me? A nuna mahimmancin wannan lokaci. Kamar inda Allah yake cewa wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da zamani ko kuma me lokacin sallar la'asar. Wata aya Allah ya ce wadduha wal layli iza, da kuma wal layli iza yaghsha, da kuma washamsu wa duhaha. Duk wannan ana nuna mai mahimmancin lokaci. Dan haka manzo Allah yake cewa abubuwa guda biyu mutane suna rafkana a kansu, as-sihhatu wal faragh, ma'ana dama da lafiya. To mutum ya amfani da aiki lafiyarsa da lokacinsa da ya samu wajen yin aikin alkhairi. Kuma rayuwa idan ka samu dama a wani aiki, to kai amfani da wannan lokacin naka wajen gabatar da aikin alkhairi tun kan ka rasa wannan lokaci. Wataran za ka iya rasa lokacin, wala'alla ga ka da rai to amma baka da dama ko lafiyar da za ka yi aikin alkhairi. To shi yasa idan Allah ya baka dama wajen yin aikin alkhairi ko gabatar da wani abu wanda za ka bar tarihi a kansa, to ka yi ƙoƙari ka ga ka gabatar da shi tun kan ka rasa wannan lokacin. Shi yasa lokaci yana da muhimmanci. Kullum ɗan adam a cikin lokaci yake tafiyar da rayuwarsa. Kullum ana cire shekarunka, kullum kana dosar kabari, kullum kana me kana ƙara rage ajalin da Allah ya ebo maka. Idan za ka yi shekara 50, to idan yau tai an cire maka kwana ɗaya, idan gobe tai an cire maka kwana biyu, haka za a yi ta ragewa, za a yi ta ragewa har ya zamto ranar da za a ce za ka bar wannan duniya. To kaga ashe lokaci abu ne mai mahimmanci wanda mutum ya kamata ya tafiyar da shi wajen yin aikin alkhairi da kuma nagarta. Musamman ita wannan duniya dama gida ne na yin aikin alkhairi wanda zai taimake ka wajen samun amfanin abin da ka aikata a ranar lahira. To kaga dai lokaci a taƙaice abu ne mai tsada. Alwaqatu kasayf in lam taqta'hu yaqta'uka. Haka malamai suka ce, ma'ana lokaci kaman takobi yake, in baka yanke shi ba sai ya yanke, ma'ana in baka yanka shi ba shi sai ya yanka ka. To da ƙarshe muna fata Allah maɗaukakin sarki Allah ya samu dace. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.